الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa da komi, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa ya sake nuna mana wannan lokaci muka saba zama don tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Athamaru Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala, a wannan masallaci na Sultan Bello da ke nan garin Kaduna. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin babin hajji da umra, amma mun zo ƙarshe ƙarshen shi. Muna fatan Allah ya jira ɗaukaka ya amfanar da mu da abin da muka ci. Mun kai shafi na 449. Shafi na 449, mun tsaya daidai kan gaban magana na wanda ya yi farauta. Mahajjaci wanda ya harama da umra sai ya kashe abin farauta. Shine malam ya ce wa man asaba saidan fa alaihi jaza'u mithlu ma qatala min an-na'am. Wanda ya samu farauta, ma'ana ya kashe dabbar farauta, to zai biya kwatankwacin irin wannan dabba da ya kashe daga cikin dabbobin gida da ake da su na ni'ima. Da za a hukunta mishi ya gane me zai kashe, malam ya ce ya hakumu bihi zawa adili. Waɗansu mutane guda biyu adilai su za su yi mai hukunci. Ɓauna ya kashe, eh, to ya yanka sanuwa ko ya yanka raƙumi, su za su mishi hukunci. Min fuqaha'il muslimina, daga cikin malamai masana wato na musulmi. Wa mahalluhu Minan, inda za a je a yanka wannan dabba ta ainihin wato ramako ko kuma fansa na dabbar farauta da mutum ya kashe, inda zai je ya yanka wannan dabba shine a Mina, in wa kafa bihi bi Arfa, in ya tsaya da wannan dabba din a Arfa. Wa illa fa Makka, in ko bai tsaya da ita a Arfa ba, to yana iya yanka wannan dabba din a Makka. Wa yadkhulu bihi min al-hil, zai shigo da shi da wannan dabba ne daga Hillu, ba dabbar da ke harami ta Makka zai saya ba, a sai ya je ya siyo ta daga Hillu, ko kuma in ya siye ta daga Makka to sai ya fita da ita Hillu sannan ya shigo da ita. Walahu an yakhtara dalika, ya samu ya zaɓi yin wannan fansa da wata dabba da aka yi mai hukunci da ita, au kaffaratu ta'amu masakin, ko kuma au kaffaratu ta'amu masakin, ko kuma ya kaffara na ainihin wato ciyar da miskinai. An yanzura ila qimati saidi ta'aman, a duba kimar wannan dabbar da ya kashe ta farauta, to in abinci ne, ko buhun masara nawa zai yi, ko buhun shinkafa nawa wannan dabba za ta yi, ko kilo ɗinta, sai a duba kilo ɗin buhun shinkafa, mun fahimta, ko ƙimarta a kuɗi, sai a duba buhu nawa zai saya, sai a ce to hukuncinka tunda ka kashe dabba kaza, to buhu kaza za ka bayar. Mun fahimta. Fa ya tasaddaqa bihi, sai ya bayar da sadakar wannan abincin, aw adala zalika siyaman, ko kuma kwatankwacin wannan abincin sai ya azumi. Amma hukunci da abinci ba abincin, to sai a ce to za ka yi azumi kaza. An ya suma an kulli muddin yauman, a kowane mudu ɗaya da ya kamata ya bayar, to bai samu mudu ɗayan ba sai ya azumi a madadin wannan. Wal kasrul muddi, in ko rabin mudu ne Yawman kamilan, zai yi azumi ne cikakke na wuni. In aka ce zai ba da mudu 2.5, to zai yi azumi uku kenan. Saboda me? Saboda ba a rabin azumi. Wannan malam ya tsaya ya tuƙe daga batun ne farauta, zai shiga bayanin umra. To kafin mu je bayanin umra ɗin, mu tattake matsalar farauta ɗin nan. Mun ɗauko sharhi inda malam ya yi mana bayani, ya ce wa man asaba ai qatala saidan, wanda duk ya kashe farauta barriyan, wacce take farautar nan ta kan tudu, dabbar da ke rayuwa akan tudu, ma'kulul lahmi, wacce ake cin namanta, ai au gairu ma'kuli, ai au gairu ma'kulihi, ko wacce ba a cin namanta ba, ghairu ma nassa alaihi shari, wacce mai shari'a bai nassanta ta cewa wato wannan dabba ana ci ba. Sawa'un kana alqatilu muhriman, wanda ya kisan nan ya yi harama ne da aikin hajji ko umra, bi ahadi musukaini, aw kana bil harami, ko kuma yana zaune ne kai a haramin Makka ya je ya kashe farauta. Walau lam yakun muhriman, ko da bai kasance wanda ya ɗauki harama ba. Wa sawa'un kana hurran aw abdan, shin ɗa ne shi yayi wannan farauta, aw abdan ko bawa, zakaran kana wa unsa, namiji ne shi ko mace, sagiran kana aw kabiran, babba ne ko yaro ne ya kashe farauta. Kana qatlu amdan, kisan da yayi na da gangan ne, aw khata ko na mantuwa, aw nisyana na kuskure, aw nisyana ko na mantuwa, mubasharatan aw tasabbuban, ya fuskanci kisan ne da kanshi ko shi ya zama sababin aka yi farautar. Takarrar zalika minhu aw lam yatakarrar, ya maimaita dukan kahin ta mutu ko bai maimaita ba, bugu ɗaya ya mata ko sai da ya ta bugu duk ɗaya. Mun fahimta? To duka dai a wannan in mutum ya farauta, fa alaihi wujuban, bisa ga wajabci, yana da a kansa jaza'un mithlu ma qatala min ni'am, yana da sakamako da zai bayar na kwatankwacin abin da ya kashe daga dabbobin gida. Su ne annami, dabbobin gida. Wal misliya takunu fi surati wal musawa. Da aka ce zai ba da kwatankwaci na dabbar gida, to tana wannan kwatankwacin yana kasancewa ne ta fuskar surar kamannin dabbobin ko kuma ta fuskar girman jikinsu. Fil qadari, al musawatu fil qadari aw al qurbi, ya zanto sun yi daidai ta fuskar daidaito wajen alƙadar, nauyinsu ko girmansu, aw al qurbi, ko sun yi kusa kusa da haka. Fa ala man qatala filan budnatan, wanda ya kashe giwa zai ba da raƙuma khurasaniya, raƙumar wacce take yar Khurasan, za ta sanamaini, wacce take da tozo guda biyu, saboda ita ce mafi girman dabbar ni'ima wacce ake amfani da ita, ta fi kowace girma. To da haka tunda giwa ita ce babbar dabba, to sai aka yi mai hukunci da babbar dabbar da cikin dabbobin ni'ima, sai aka ce ita zai bayar. Wa alaman qatala baqaratan wahshiya, wanda ya kashe jakin daji, aw himaran wahshiyan, ko kuma ya kashe saniyar daji ko ya kashe jakin daji. Mun fahimta? Aw zubiyatan baqaratan insaniya, so wanda ya kashe irin dogo bare wannan, to zai bayar da a waɗannan dukansu, da jakin daji da saniyar daji da barewa Mun fahimta? To duka wannan zai ba da saniya ne cikin dabbobin gida, shine bakaratan insaniya, saniya ta mutane wacce take mu'amala cikin mutane. Wa alaman qatala na'amatan budna li'annaha tuqaribuha fil qadari. Wanda ya kashe jimina shi ma zai bayar da saniya, saboda zai bayar da raƙuma, saboda da jimina da raƙuma sun yi kusa-kusa da kamanceceniya. Saboda jimina tana da girman jiki, tana da tsawon ƙafafu, tana da dogon wuya irin na raƙumi. Raƙumi ga dogayen ƙafafu, ga dogon wuya, ga shi da jiki da nama. To haka jimina take cikin tsuntsaye. To in yayi farautar jimina, to raƙuma zai ba da, dan ta yi kusa-kusa da ita fil qadar wajen nauyi wa surata da kamanni. Wa alaman qatala dab'an aw ta'laban aw hamaman min himami Makka wal haram wa yamama wa yamamuhuma shatun. Wa alaman qatala dab'an aw tha'laban aw hamaman min hamami Makka wal haram wa yamamuha shatun. Wanda ya kashe kura ko ya kashe dila ko ya kashe tantabara cikin tantabarun Makka ko tantabarar da ke kiwo a harami, wa yamamuhuma, su ma nau'in tantabara ne mai ruwan toka, sun ɗan fi hamama girma kaɗan, amma dukansu nau'in tantabaru ne. To in ya kashe zai ba da me? Zai ba da shatu, zai ba da akuya guda ɗaya, zai ba da tinkiya. To nan kaga in ka dibi dila, sai ka dibi me? Kura, sai kuma aka haɗa da tantabara, sun yi kama wajen kima? Kaga ba su ba. Amma da wanda ya kashe dila ko kura ko ya kashe barewa, mun fahimta, ko ya kashe gada, kaga duk sun yi kama da akuyoyi ko? To da wanda ya kashe tantabara hukuncinsa ɗaya, akuya zai ba da ko tinkiya. Nan muka tsaya ba? Daidai nan. To don mu haɗe karatun sai muka ɗan ɗauko daga baya. To sai aka ce zai ba da tantabara, ai zai ba da abin nan shatu. Saboda me yasa? Saboda haka manzo Allah sallallahu ya hukunci da wanda ya harbi tantabara ya ce ya ba da akuya. Saboda a cikin dabbobin gida ita ce mafi kankanta dabbar da ake hukunci da ita, don haka ita za a bayar. Wa fi ghairi hamami Makka, in ba tantabarun Makka ba ne, wal haram, ba tantabarun harami ba ne, to nan ba za a ce ka ba da akuya ba, a hukumatun, za a sa hukuma ne ta mai hukunci, a nemi masu hukunci su yi, in ba na cikin Makka ba ne, ba na harami ba ne. Ai fa man qatala hamaman fil hilli, wanda ya kashe tantabara a can wani guri a hillu wajen harami, fa innahu yalzumuhu qimatuhu ta'ama, nan ya lazimce shi ne a duba kimar abinci na wannan tantabara. Sai a ce to tantabaran nan za ta yi loka biyu, sai a ce to loka biyu zai ba da, ko mudu nabi biyu zai ba da. Nan ba za a ce yanka akuya ba ga tantabarar da ba ta cikin garin Makka ba, ba ta harami ba, sai a mai kima da abinci. Ai hinan itlaf, a sadda ya farautar nan ko ya kashe wannan dabba, to za a duba me kimarta, to kuma me kimar abincin da zai daidai da kimar wannan tantabarar. Wa adna ma yujzi'u fi jaza'i saidi aljazau, mafi ƙarancin wato dabba wacce ake ramakon farauta da ita, to ita ce aljaza.
Min ad-da'ani. Jaza'u ita ce tinkiya ko rago ko akuya ko bunsuru wanda ya cika shekara guda cif ya shiga ta biyu. Mun fahimta? To shine mafi ƙarancin dabbar da ake ɗauka a bayar wajen wannan sakamakon, ba a ba da na ƙasa da shi wanda bai cika shekara ba. In ko ba cikin dabbobi ba ne, wasaniyu mimma siwahu, in ya kai raƙumi ne ko saniya, to za a ba da wacce ta cika shekara 2. Wacce saniya wacce ta cika shekara 2 za ta shiga ta uku. Li'anna Allah ta'ala sammahu hadiyan. Yasa aka yi hukunci da waɗannan? Saboda Allah ya kira su da suna hadaya. Mun fahimta? Ya kira su da suna hadaya. Fa yushtaradu fihi ma yushtaradu fil hadi. Dan haka ake sharɗanta wajen yin wannan sakamako ko wajen ba da fansa da mene? Da dabbar da sharuɗan da dabbar da ake layya da ita, ake hadaya da ita. Duk sharuɗan dabbobin hadaya to su ne sharuɗan dabbobin nan. Ba a yi da mai karyayyen ƙaho, ba a yi da mara lafiya, mun fahimta, ko gurguwa, a sai an samu lafiyayya kuma wacce ta cika shekarun da ake magana. Walamma kana wujubu jaza al-mithli la yaktafi fihi bi ma'rifati nafsihi. Da ya kasance sakamakon da zaka biya na hadayan nan da aka ce ka ba da kwatankwacin shi daga dabbobin gida, abu ne wanda baka iya wadatuwa da ra'ayin kanka, sai an yi ne, sai an samu wanda za su yi maka hukunci. Kai ba za ka bugi ƙirji ka ce to ai ni malami ne a garinmu, da haka tunda na kashe wannan farauta bari kawai in yi hukunci, sai ya hukunci da kanshi. A'a, komai iliminka, komai saninka, idan kai farauta za a zo a yi maka kimar sakamakon da za ka biya, to wasu ne za su yi, ba kai ne za ka yi ba, ko da ka san abu. Mun fahimta? Don haka tun da haka ne ƙara sai ya ce ya haƙumu bihi da wa'adil, za a samu masu hukunci ma'abota adalci su hukunci akan dabbar da ya kamata ka yanka, ba kai za ka yi da kanka ba, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Fa in akhraja qabla hukumihima, fa in akhraja qabla hukumihima alayhi a'ada. Idan ya fitar ya yi makan shi hukunci kafin masu hukunci su zo, shi to ba dai akuya ba ce, ku siyo ta kawai in yanka. Sai ya kawo akuya sai ya yanka, yana gama yankanta sai ga masu hukunci sun zo. To waccan ya ba da sadakar nama kaɗai, amma bai zama sakamakon wannan farauta ba. Don haka waɗannan masu hukunci in suka zo suka yi, to ya zama wajibi ya yi na biyu, sai ya ƙara wata a'ada, sai ya sake siyo wata akuya ya yanka. Komai ilimin shi ya yi maka shi hukunci, to ba a karɓa ba a wajen sakamakon farauta. Sai ne sai an samu masu hukuncin nan zawa adili, ma'abota adalci sun yi hukunci. Inda zai yanka, to sai dai bayan Allah su ci naman, sai a ce ya sake yin wata. Walau kana al-muqawwimu ghayra ma'kul, ko da abin da za a yi makiman ba abin da ake ci ba ne, kura ce ya kashe, kaga ba a cin kura, sai ya ce to ai kura dai muna karatun risala a Sultan Bello an ce akuya za a yanka, sai ya siyo sabo akuya shi ya yanka. Wane ya aka ce ana yanka akuya akan kura wacce ba ma cinta ake ba. To masu hukunci in suka zo su ce to wannan akuyar da ka yanka ba te ba, sai a je a duba kimar kura, ce eh kura akuya zai yanka, ce to sake siyo wata. Me yasa ka tsallake hurumin aya, abin da aya ta ce ga yadda za a yi, kai gaban kanka? Mun fahimta? Washtiratul adala Da aka ce sai adilai guda biyu, da aka ce sai adilai guda biyu, to wannan sharaɗi da aka gitta na cewa adilai yastalzimul hurriya, na daga cikin adala ya zanto wanda zai yi hukuncin ɗa ne ba bawa ba. So bawa komi karatun shi, in aka zo nan sai dai ya bayar da fatawa saboda malami ne shi, amma ba zai yi hukuncin ba dan bawa ne, bai cika sharuɗan adala ba. Wal bulughu, haka nan sai mutum ya kasance baligi. Da haka da za a samu wani yaro wanda ya haddace risala sai ya zo ya hukunci ya ce ai mun karanta ga yadda za a yi, to wannan shi ma ba za a karɓa ba, dan yaro ne bai cika, bai balaga ba, bai kai cika sharuɗan adala ba. To ballantana wanda ba musulmi ba, a ce ai wani Jacob ne ya hukuncin sai ya yanka, kaga bai cika sharuɗan adala ba. To sai an samu waɗannan. Wala budda min lafzil hukumi, kuma a cikin abin nan ɗin dole sai an amfani da lafazi na hukunci. To kai mun hukunta cewa dabba kaza za ka yanka, ma'ana ya zanto akwai authority na power yin hukuncin, an yadda su su hukuncin, ko hukuma ta naɗa su, ko ma'aikatar aikin alhazai, ko ma'aikatar kula da dabbobin harami, ko kaza, mun fahimta, ko amirul hajji ya naɗa su, a samu fawa ta hukunci. In suka yi za a ce eh ai su wane ne suka yi hukunci, ko alƙali ne, mun fahimta. Malam ya ce wala budda min lafazin hukumi wala yaktafi wala yakfi fatawa, bayar da fatawa kaɗai ba za ta wadatar ba. Haka an samu shekul allama masani ya zo ya ba da fatawar abin da ya kashe ɗin nan a karanci a risala a muktasar a kaza kaza zai yi. Haka malamai suka ce. Shi waye? Shi mai ba da fatawa ne, tsuran malami, ba a naɗa shi mai hukunci ba. To shi ma in yi za a warware ba ta yi ba. Ko fahimta? So alƙalan da hukuma suka naɗa, ko amirul hajji, ko jami'an kula da dabbobin daji, ko kaza ko kaza, suka zo aka ce ai akar makallawo malam wani ya ba da fatawa an yanka kaza, ya za su ce a biyu, sai su duba su ba da hukunci. To nasu shi za a yi, wancan bai yi ba. Ba fatawa ake ba, ya hukumu, hukunci ake. Yasa wasu ke cewa shari'a saɓanin mai saɓanin hankali ko shari'a daidai da hankali take tafiya. Allah ka iya mana. Wanda za su yi hukuncin nan min fuqaha'i, nan ne kuma ba a naɗa masu hukuncin sai malamai. Saboda haka tsoron malami bai ba da fatawa, amma kuma mai hukunci sai ya zamto malami. Sai sa aka ce min fuqaha'il muslimina, daga cikin malamai masana na musulmi. Wa min sharɗi hukumihima, na daga cikin sharɗi na yin hukuncin su su waɗannan adilai din, Allah ya tahida bi hukumi hima fi ghairi ma hakama bihi nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahaba. Ya zama ba za su ba su hukunci akan abin da ba da shi manzon Allah ya hukunci ko sahabbai ba. A zamanin sahabbai haka ya taɓa faruwa, ko zamanin annabi sallam haka ya faru, wani ya kashe kaza, manzon Allah ya ce mishi ya yanka kaza. To su suka zo hukunci ba za su rushe na annabi sai su kawo nasu bai, ba za a karɓa ba. Ina suke da damar yin hukunci wanda babu wani hukunci da ya gabata ba a samu ba za a sallam yi irin wannan hukuncin ba, babu a cikin sahabbai. To yanzu su sai su haɗa da basira da ilimi da hukunci, sai su duba abin da ya fi kusa-kusa sai su zartar. Amma in an samu annabi sallam ya zartar a baya ko sahabbai, to su yanzu ba za su kawo sabo ba. Misali, annabi sallam ya tabbatar da wanda ya kashe tantabara ta harami zai ba da me? Zai ba da akuya shatu.
Su kuma da suka zo suka ce a 'yar tantabara ƙwara nawa take, a ce sai an bada akuya, su samo zakara. Kaga ai zakara ya fi kusa da ni da tantabara ko? Sai suka yi hukunci suka ce a yanka zakara. To in ka yanka zakara sai ka sake. Dan me? Dan sun saba ma hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ba za a karɓa ba. Fa in haka ma bi ma lam yataqaddama fihi hukmun man mada, idan suka yi hukunci da wani hukunci da ba shine ya gabata ba, waɗanda suka gabata ba haka suka yi hukunci ba, fa innahu yuraddu wa la yunfad, za a maida musu hukuncin su, ba za a zartar ba. Wala yukharriju ahadun jaza'an min ghairi hukmin, wani wanda abin ya shafa, wanda ya aikata, ba zai taɓa wato fitar da wani sakamako na abin da ya aikata ɗin ba na wannan dabba, ya yanke hukunci min gairi hukumin, ba tare da an yi mai hukunci ba. Shi ba zai bugi ƙirji yayi ba, ma'ana shi ne abin ya faru da shi, ya buge tattabara a harami. Da aka zo aka ce to ana ka buge tattabara gashi a harami, to dole ka sai ka biya. Sai ce to ba matsala, ai dama akuya ce. Sai ya siyo, sai ya yanka ba tare da an yanke mai hukunci ba. Zawa ajalin ba su zo sun mai hukunci ba. Sai ya fitar da wannan sakamakon ya yi zartar. To shine malam ya ce bai yiwuwa wani mutum ya fitar da irin wannan sakamako ya zartar ba tare da hukunci ba. Fa in akhrajahu min ghairi hukumi, in ya fitar da irin wannan ba tare da zawa adilin sun mai hukunci ba, a adahu, sai an sake shi, sai ya sake. So ko da ya yanka, to sai ya sake siyo wata ya sake yankawa bayan masu hukunci sun yi hukunci. Na? Ana ji?
Nake ba ɗan Najeriya.
Eh.
Ni wani abu ya sami na sai na kawo abu ne kuma da na kawo sai na yanka, ta ce ai dole sai an sake maka. Za a iya kuɗin da wannan Najeriya.
Can za ka siya ka yanka, ba kana can ba?
A wai a can saboda ai ba ya wuce.
Kana jin an ce inda za ka yanka a Mina? Sai da muka karanta ba wurin yankan Mina. Amma idan mai umra ne ko kuma mai abin nan a harami ne kawai yana hillu, a harami ne kawai ya zo ya kashe bayan ya yi tahalluli, ba kuma bai da ba bai ɗauko harama umra ko aikin hajji ba, ya riga ya sauke, sai ya yi, sai aka ce to a Makka zai yi, shi ne kawai, ba zai je Mina ba. Saboda haka nemi kuɗi ka yi a can. Ina ne? Malam ya ce walau wafaqa fihi hukumun ba, ko da ko abin da mutum ya yanke ma kanshi hukuncin yayi shi kadai ya dace da hukuncin waɗanda suka gabata, ya dace da hukuncin waɗanda suka gabata. Wa kharaja an dalika hamamu Makka. Mun fahimta? Walau wafaqa fihi hukumun ba wa kharaja an dalika hamamu Makka, ko da ya dace da abin da mutanen Annabi ya zartar ko sahabbai suka zartar a baya, to tunda shi ya makan shi wannan hukuncin, ba za a karɓa a gare shi ba. Amma ina ne? Wa kharaja an dalika hamamu Makkah wal harami wa yamamuhu, fa innahu la yahtaju fi luzumi shati li hukmin li khurujihi an al-ijtihad bid dalil. Amma wajen maida wa mutum wannan abin nan din da ya yanke ma kanshi hukunci, ko da ya dace da daidai, ana canzawa ko, amma an fitar da tantabarar Makka. Tantabarar Makka da hamamu Makka da yamama Makka, su idan mutum ya kashe, to wannan ya yanka tinkiya, To ana tabbatar da hukuncin don me? Domin already manzon Allah sallallahu ya riga ya mai hukunci. Mun fahimta? Shi wannan ya fita daga li khurujihi anil ijtihad, bai buƙatar sai an yi ijtihadi. Saboda me? Saboda dalili ya tabbata daga Annabi sallallahu cewa tantabaran nan akuya ake yankawa. Fa kana hukuman muqarraran ka gari, wannan ya zama hukunci ne tabbatacce tun daga zamanin Annabi sallam har zuwa ƙarshen duniya, wanda duk ya kashe tantabaran Maka sai ya yanka akuya. Ya zama hukunci tabbatacce. Mun fahimta? To in mutum ya buge tantabara sai ya yanka akuya saboda dogaran shi da me, da cewa haka manzon Allah ya yi, to kaga wannan ya samu dalili. Amma in ba wannan ba, abin da ke buƙatar sai an ijtihadi, an gwada ko an auna, to wannan in yi makan shi hukuncin ko da ya dace da daidai, ana maida mishi sai ya saki. To kai ga tambayar ka ta zo, amsar ka. Wa mahalluhu, to ina ake so a yankan? Sai malam ya ce wa mahalluhu Mina, inda za a yi wannan yankan, ai mahallun harihi, inda zai yi yankan, zai soke wannan dabba, ai jaza'u saidi, sakamakon farautar da yayi, in kana min ma yunharu, in yana cikin abin da ake suka kamar raƙumi, wa zabihi, ko inda ya kamata ya yankan, in kana min ma yubahu, in yana cikin abin da za a yanka, Minan, zai yi ne a Mina. In wa kafa bihi bi Arfata, idan ya zo da dabbar ya tsaya da ita a Arfa, huwa auna ibu, shi ko wani wakilin shi, yaro mai kula mai da dabbobin shi, ya zo da su wajen Arfa, to zai yanka a Mina. Wa illa fa Makka, idan kuma bai tsaya da ita a Arfa ba, wannan babu laifi sai yanka ta a Makka. Wa in lam yaqif bihi huwa aw na'ibuhu, in bai tsaya da ita a Arfa ba, shi ko na'ibinsa, wakilinsa, shikenan sai yanka ta a ainihin wato Makka. Fa mahallu dhabihi aw naharihi Makka, wajen da zai yankan ko zai sukan sai ya zanto Makka ne. Wa hadha tafsir, wannan rarrabewar da aka yi, in ya tsaya da ita a Arfa yayi a Mina, in bai tsaya da ita a Arfa ba, ba matsala, yayi a Makka, ya shafi Alhaji ne kadai. Mun fahimta? Wa hadha tafsir fi haqqi alhajj, Alhaji da ya farauta shi wannan hukunci ya shafa, dan shi ne ya tsaya a Arfa ai ko. Wa amma al-mu'tamir, amma mai umra, aw al-halali, ko kuma wanda already ya riga ya tahalluli, fa mahalluhu Makkata, shi wannan a Makka zai yi, la ghair. Kaji amsar ko? La ghair, fa mahalluhu Makka, a Makka zai yi ba a wani wuri ba. Wa haythu kana mahalluhu Makka, da ya kasance wurin da zai yi wannan hadayar Makka ce, fa innahu yadkhulu bihi min al-hillu, sai ya je hillu ya siyo dabbar, sai ya fita inda ba harami ba ya siyo dabbar ya zo da ita. Li'anna min sharɗil hadi, yana daga cikin sharadi na hadaya, an ya jama'a fihi bainal hill wal haram. Hadaya ya zanto ta shigo daga hillu sannan ta zo harami, sai an haɗa wannan wuraren guda biyu. Fa in malakahu fil haram, in ko a Makka ya saya ya mallaki dabbar da zai yanka, fala budda an yakhruja bihi ila al hill, la budda sai ya fita da dabbar ya ja ta an kai ta hillu, sannan ya sake shigowa da ita harami. A Makka ya gaba da mai akuya ya saya, aka ce to ai kai nan harami ne, tana cikin harami ba za a yanka ta ba, sai ka hita da ita, sai ta koma hillu, wannan haramin ya fita, sannan sai a sake shigo da ita sai a yanka. Dama an shigo da ita ne don wannan. Mun fahimta? ثم أشار إلى وجوب مثل ما قتل على التخيير, sai ya nuni zuwa ga wajabcin abinda aka ce zaka kwatankwacin abinda zaka biya fansa da shi, sai ba da shi akan zabi. Ya zo da shi akan zabi bi kaulihi da yake cewa walahu liman qatala saidan, ga wanda ya kashe farauta ya samu an yahtara dalika, ya zaɓi yanka raƙumi ko saniya ko yanka akuya ko bunsuru ko rago. Wannan su ne ma qatala minan na'am, dabbobin ni'ima na gida. Ya samu ne da waɗannan dabbobin.
Ya samu kuma, aw yahtara ahada shay'aini, ko ya zaɓi ɗayan abubuwa guda biyu. Ahaduhuma kaffaratu ta'ami masaki, shine yayi kaffara ta fuskar ciyar da miskinai. Kaffaratu ta'ami masakin, yayi kaffara ciyar da miskinai. Wa sifatul it'am, sifar yadda ya kamata ya ciyarwa shine an yanzura ila qimati sayd, ko an yunzara ila qimati sayd, sai a duba kimar wannan abin farauta. An yanzura ne, yanzura ila qimati sayd, ya duba zuwa ga kimar abin farautan, sai ya duba me kimar shi ta fuskar abinci. Ba'ama min galibi ta'amil mawdi, na abincin galibin mafi rinjayen abincin mutanen garin, allazi qatala fihi sayd, garin da ya kashe farauta din, baligan ma balagat, duk yadda wannan abincin ya kai haka zai bayar. Ma'ana giwa, misali giwa ya kashe, kaga ce to in giwa ne zai ba da raƙumin Khurasan, to ba raƙumin Khurasan mai tozo biyu, yanzu dole sai zai ba da abinci a madadin shi. Sai ce to kamar raƙumin Khurasan yana yin nawa? Sai raƙumin Khurasan ana ganin zai kai miliyan 2. Ya ce to miliyan 2 za ta sai buhu nawa? Ya ce za ta sai kamar buhu 40 na shinkafa. Ya ce to ka ba da buhu 40. Mun fahimta? To shine zai auna kima, shi yasa ya ce duk yadda kimar ta kai haka zai bayar ta fuskar abinci. Saboda haka masu hukunci su za su zauna su auna su ga kima, sai a ce to ga abin da ya kamata ya bayar. Fa in lam yakun lahu qimatun hunalika, idan a garin babu wani abin da za a iya kimantawa da shi, ba wata kima a inda yake, ba waɗanda za su iya kimantawa, to ya za a yi? Sai aka ce itabarat qimatu aqrabul mawdi ilayhi, sai a yi kimar mafi kusancin wannan, mafi kusan gari da suke da irin wannan kimar, ko abin da ya fi kusa da wannan kimar, sai a yi hukunci da shi. Mun fahimta? To kaga nan ya nuna a wani garin za a iya biyan wannan farautar kenan, amma a yaushe? Ya ɗauko harama, ya ɗauko harama shi daga Muzdalifa, ai daga abin nan Juhfa ko daga Yalamlam. Mun fahimta? Yana kan hanya, kaga kilomita kusan ɗari nawa, 400. Ya shirya kayan shi na farauta, ana tafiya a ƙasa, sai ya ga barewa, ga barewa, sai ya ɗauki kokara sai ya make ta. Yana make ta sai aka ce to ai wani kai kayi harama da aikin hajji ko kai harama da umra, gashi ka kashe farauta, to sai ka biya. To sai a zo a yi mai kima a nan inda abin ya faru. Sai a ce to kimar wannan dabbar shine akuya kaza ko raƙumi ko saniya. To sai zamana yanzu babu wannan tinkiyar da zai yanka, zai ba da abinci a madadinta. To sai a duba idan akuya ce, kimar abinci loka nawa kenan, mudun nabi nawa ne akuya za ta iya sayan mudun nabi nawa? Ta ce za ta sayi mudun nabi guda 10 ko guda 20, shi ne kimar. Ko kilo, kilon wannan akuyar shi ne daidai da kilon rabin buhu. Mun fahimta? So abin da dai masu hukunci suka auna za su yi kima da shi. To in aka auna sai a ce to abinci za ka ba da. To da aka nemi abin da za a yi kimar da shi a nan inda suke babu, sai a ce to ga gari kaza can, su da me suke kima, sai a aika sai a tambayo, sai a yi kima da abin da waɗancan garin, tunda nan inda kuke babu abin kima, to sai a koma can a yi. Shi ne aqrabul mawdu, mafi kusan wannan garin da abin ya faru. To aka yi kimar, to daga nan sai ka ɗauka Sai a yaya? Sai ka ɗauka, sai ka ba da wannan ma qatala min ba, ka ba da wannan abin da aka yi hukunci. To a ina za ka bayar? Nan inda abin ya faru. Malam Abdulsalam, ka ji inda za ka iya yi ba a Makka ba. Ka taso kana kan hanya abin ya faru, to nan in masu hukunci suka yi ma hukunci, nan za ka bayar da jaza'u ma qatala min ni'am. Mun fahimta? To sai malam ya ce fa ya tasaddaqu bihi, sai ya bayar da shi sadaka alaihim ga mutanen wannan yankin da ya kashe farauta. Wa idza at'ama falikulli miskinin mudd, idan zai ciyar to kowane miskini ɗaya zai bashi mudun nabi ɗaya. Wala a thamanan, da za a ce to a haɗa mudun nabi nawa kenan, sai aka auna sai aka ce mudun nabi 10, kowane mudun nabi ɗaya naira dubu dubu, ce to ai 10,000 kenan. To tun da kan hanya nake kuma ina da guzuri, ga 10,000, sai a ba da kuɗi a madadin abincin. To inda mutum zai yi haka, ya bayar da kuɗi a madadin abincin, aw ardan, ko ya ɗauki wani kaya nashi ya ce to wayannan tawa ai zati 10,000, to ga ta a madadin abincin, ko ga zobe na, ko ga sarƙata. To in mutum ya haka lam yujizu, bai yi ba, abincin dole zai bayar. Ba a ba da kima kuɗi a madadin kimar abinci ko a madadin kimar ita dabbar da za a yanka da aka hukunci da ita. Da mutum zai ba da kuɗi ko ya ba da wani kaya a madadin su, malam ya ce bai yi ba. Wa shay'ul akhar ashara ilaihi, zabi na uku da ya rage masa shine ya nuni zuwa gare shi bi kaulihi, ya ce aw adala zalika siyama, ko mutum ya azumi daidai wannan kimar abincin. Aw yaktar adala ta'amul masakin, ko ya zaba a madadin ciyar da miskinai sai ya zaɓi yin azumi na adadin miskinan da ya kamata ya ciyar. Wasifatu zalika, siffar yin wannan azumi shine an ya suma an kulli muddin yawman, a kowane mudun nabi ɗaya ya mishi azumin yaushe, ya mishi azumi guda ɗaya. Wal kasr mud yawman kamilan, in rabin mudu ne duk da haka zai yi azumi cikakke guda ɗaya. Wa inna ma wajaba fi kasr mud yawm, ya wajaba ne mutum a rabin mudu ya yi azumi cikakke, li'annahu la yumkinu ilga'uhu, bai yiwa a ce ai watsi da rabin mudun, wala yub'idu sauma, kuma bai yiwa a ce ai rabin azumi, ba iya raba azumi biyu. Falan yabqi illa jabrahu bil kamali, ba abin da ya rage face a tilasta wa mutum ya cika azumin. Ba a rabin azumi kuma bai yiwa a jifa da rabin mudun, sai an biya. Kal ayman fil qasama. Waqtu lifa, malam ya ce an yi saɓani fil adali, me ake cewa au adalu zalika, daidaito a madadin abincin yayi azumi daidai da. An yi saɓani akan daidaito din fil ayati, a cikin wannan aya. Faqila, wasu malamai suka ce ma adala shay'u min ghairi jinsi, abin da yayi daidai wanda ba jinsinsa ba, to shi yasa ake ce mishi adal, ba jinsinsa ɗaya ba. To amma ana son a yi mudun nabi 10, azumi 10, amma azumi ba jinsin mudun nabi ba, amma dai adadin ba daidai. Kal asharatul ayyam, kamar kwanaki 10, fa innaha adalatul asharatul amdad, ta yi daidai da mudun nabi 10, walaysar min jinsiha, amma ba jinsin su ɗaya ba. Wa qila adalu shay'i bil fatihi, idan aka ce adala, adalu shay'i mithluhu, kwatankwacin shi, walaysa bin naziri la musawa, ba wai sai ya zama kinin shi a daidai da daidai ba, kama fil misbah. Ai anna siyam al asharati al ayyam laysa musawiyan lil asharati al amdad, azumin kwana 10 ba wai yana daidai wa daida ba ne da mudin nabi 10, liktilafil jinsi, dan jinsin su ya saba. Wal musawatu taqtadil ittihadil jinsi, kuma ita daidaito tana nuna jinsin ya sun haɗu a jinsi ɗaya. In aka ce musawa, abin da ya daidai da daidai, to sun haɗu a jinsi.
Amma adalu shi ko ba su haɗu a jinsi ba, sun haɗu a adadi. To nan malam ya dasa aya akan batun ramakon farauta. Mun fahimta? Abin da zai shiga bayani umara. Ina gani ya kamata mu barta sai sati mai zuwa ko? Sai mu shiga umar ita ma mu tattauna a kanta. Yanzu ya gama duk abin da ya shafi aikin hajji. Yanzu umara ta rage, duk da suna da alaƙa da aikin hajjin kuma mun jijji bayananta a can baya. Da inda aka zo za a yi bayanin aikin hajji, in umara ta gitto za a yi bayaninta. Amma duk da haka nan sai ya mata wato paragraph na musamman zai tattauna a kanta. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa ba mu nan. Muna da international conference da Rabi'atul Alamul Islami, manyan malamai na duniya, shugaban Rabi'a zai zo, irin wanda aka taɓa yi 2015. To bana ma Rabi'a ta zaɓi Najeriya, inda za ta zo a yammacin Afirka don gabatar da wannan conference ɗin. Kuma da ta shigo Najeriya kuma sai ta zaɓi ƙungiyar Jama'a ta zaɓi da Kamata Sunna don ta haɗa kai da ita don gudanar da wannan ɗin. Da haka duk malaman da za su gayyata a duniya gaba ɗaya, daga yankin Europe, daga yankin Asiya da nan Afirka, duk manya-manyan malaman duniya da za su shigo, za su shigo ne a ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Sannan da ita kanta Rabi'a sai su zo su gabatar da lakcoci da darussa wanda da yawa daga cikin manya-manyan maluma da farfesoshi da daktoci kusan su ne za a gabatar ma wannan conference ɗin. To bayan an gabatar da shi kuma sai a kulle da wa'azin ƙasa, wanda waɗannan maluma da larabawan da aka gayyato za su yi attending wannan wa'azin ƙasa, kuma za su ba da laccoci da mabambanta harsuna. Taron zai fara ranar Talata, za a buɗe taron. Amma tun ranar Monday, ina jin tun ranar Lahadi ma mu muna can Abuja ɗin saboda shirye-shiryen gudanarwa. A yi Talata, Laraba da daddare za a yi wa'azin ƙasa, ranar Alhamis an sallama kowa. Allah kai mana muwafaka. Sai la karatu banda sati mai zuwa, sai dai sati na sama idan Allah ya nuna mana. Allah ya ba mu dacewa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Wannan muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Akwai marasa lafiya. Allah Usman mahaifiyar shi ba ta da lafiya, muna roƙon Allah ya ba ta lafiya ya sa kafara. Akwai sauran ƴan uwa da ba su da lafiya. Sannan akwai ɗaya daga cikin iyaye dattawa a wannan wuri, ƙanwace ko yan mata ko yar matarsa, Allah ya mata rasuwa jiya, yau aka yi mata jana'iza. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya kai haske makwancinta. Subhanallah. Subhanallah. To Allah ya bayyanar da shi. Allah ya bayyanar da shi. Ciyaman na kwamitin masallacin yayin shinkafa masallacin Juma'a. To ɗan shi ya baro kasuwar bacci amma har yau bai kawo gida ba. So muna fata Allah ya bayyanar da shi, kwana 2 kenan.
Yana da wani shekara ko wata 5 ba a ɗaura aure.
Allahu Akbar. Babba ne sosai a shi. Matashi. Watan shi 5 da yin aure. To Allah ya bayyanar da shi. Allah ya kawo mana mafita. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.